Jama'a barkamu da warhaka, ni ce Maryam Dauda ga labaran duniya. Wata fashewa da ta faru a wata jami'a da ke Kabul, babban birnin Afghanistan, ta kashe mutane biyu tare da jakata wasu su 10 a yau Juma'a. Yau Juma'a kotun kolin ƙasar Netherlands ta goyi bayan wani hukunci da aka yanke a baya wanda ya gano cewa ƙasar ta taka rawa a mace-macen wasu maza musulman Bosnia su 350 a shekarar 1995. Ƙasar Iran ta nuna alamun tana da niyya a sassauta takaddamar da ke faruwa tsakaninta da gwamnatin Trump game da shirin makaman nukiliyar ta. 'Yan uwa da abokan Brian Murillo, wani matashi da ke adawa da shugaba Daniel Ortega na ƙasar Nicaragua, sun halarci taron makokinsa a birnin Leon. Ƙungiyar agajin Red Cross ta ƙasa da ƙasa ta faɗa yau Juma'a cewa gidaje fiye da 66,000 suka lalace. Labaran duniya kenan, sai kuma Allah ya sake haɗa mu. Ku huta lafiya.